Martanin Hajiya Naja'atu zuwa ga sojojin Jamhuriyar Nijar kan al'amarin da ya faru na ficewa daga ƙungiyar nan ta ECOWAS da ma cewa rashin amfanin da ECOWAS ɗin ke da shi. Hajiya Naja'atu dai ta tabbatar da cewa sojojin Nijar a wannan lokaci abin a jinjina a kuma yaba masu ne. Duba da yadda za a iya cewa sun yi ƙoƙari suka yi kukan kura wajen fitar da ƙasarsu daga hannun Tinubu, ma'ana dai daga tarkon wannan ƙungiya ta wato a ƙungiyar nan ta ECOWAS. Wannan dai ƙungiya ta ECOWAS ana tunanin cewa wato wannan al'amari da ya faru wato shine zai fi zama alkhairi a gare su, wanda yanzu haka yanzu Hajiya Naja'atu mai fafutuka da kuma ganin cewa yankunan arewa ya samu 'yanci. Hajiya Naja'atu dai ta tabbatar da cewa ko da takunkumi da aka ƙaƙaba ma Nijar, ba wai iya Nijar aka sama wannan takunkumi ba, kawai dai ungulu da kan zabuwa ne, ko kuma a ce wani shiri ne wato wanda su waɗannan mutane na ƙungiyar ECOWAS, ma'ana wato Turawa, suka shirya ma yankin arewacin Najeriya. Amma dai ana nuna cewa tamkar wato an zuba ma wato yankin arewa ko kuma jamhuriyar ta Nijar wannan takunkumi ne. Hajiya Naja'atun dai ta tabbatar da cewa wannan ƙoƙari da sojojin suka yi wato sun kuɓutar da ƙasarsu daga tarkon wato ƙungiyar ECOWAS da ma ita kanta wato a su Turawan da suke shirya wannan manaƙisa da kuma shi kansa shugaba Tinubu. Yanzu haka dai idan aka duba za ku ga cewa wato sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum sun yi iyayensu wajen kawo wato canji a jamhuriyar ta Nijar. Babban kuma abin mamaki shine tun bayan da aka samu wannan takun saƙa, Firaministan na jamhuriyar ta Nijar Muhammad Lamine Zeine na ci gaba da rali da kuma zagayawa dukan wato kafofi da kuma wuraren da wato ake ganin cewa ya kamata a nemi haɗin kai domin dai ƙasar ta Nijar ta ci gaba. Yakan ziyarci ƙasashe wato da dama, wanda a yanzu haka yana kan rali don duba inda ya kamata wato a ce ya haɗa kai da su. Kuma yanzu haka abin da ake yi kenan. Hajiya Naja'atun dai ta tabbatar da cewa wato babban abin da ya kamata dama a ce an yi wato shine wannan haɗin gwiwa tsakanin wato a ita ƙasashen nan na Afirka wato da kuma ita Nijar ɗin, wanda hakan ka iya taimaka ma jamhuriyar Nijar ɗin ƙwarai da gaske wato wajen samun wato goyon bayan wasu manyan ƙasashe bayan ficewa daga ƙasar ko kuma a ce ƙungiyar ta ECOWAS. Yanzu haka dai za a iya cewa wato a ta tabbata cewa wannan ƙungiya ta ECOWAS babu wani amfani da take ma ƙasashen Afirka da dama. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa wasu ƙasashen suka dinga ficewa daga cikinta.